Allah kan yi bature daga dai cin mutunci da kuma sayar da zogale, sai Allah ya sa kakar Fatima ta yanke saka, yayin da dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya karrama ta a wajen wani taro da ya haɗa tare kuma da gwangwaje ta da kuma ɓata maƙudan kuɗaɗe domin ta yi jari akan korarta da uwar gidan nata ta yi, a matsayin cewa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya mata waƙa amma bai sanya sunan nata a ciki ba. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyon da za mu sako muku. Haka zalika muna ɗauke da bidiyon irin yadda aka hira da uwar gidar Fatima Mai Zogale da irin furucin da ta yi. Haka zalika ita ma Fatima Mai Zogale ta fito ta ta uwar gidan nata akan cewa ba wani nan uwar gidan nata korarta ta yi saboda baƙin ciki da ƙyashi da hasada akan an mata waƙa ba a sanya sunan nata ba. Ha kuma zalika za ku ji dalilin da ya sa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yau Fatima Mai Zogale waƙa. Nan dai da kuke ganin duk gurin karrama Fatima Mai Zogale ne da shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi. Amma ba sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Shahararren mawaƙin siyasan nan wato Dauda Kahutu Rarara, bayan dai waƙar da yi wa Fatima Mai Zogale, wanda hakan ya shigo da hasada da ƙyashi har da kai ga uwar gidan nata ta kore ta daga gurin sayar da mata da zogale. Hakan ya sa Rara ya gwangwaje Fatima Mai Zogale yayin da ya ragargaje ta da maƙudan kuɗaɗe da kuma jari mai tsoka wanda za ta tsaya da ƙafafunta har kuma ta iya ɗibo tarin ma'aikata. Tabbas dai zogale ya yi rana. Dama an jima ana ce muku cewa zogale ya fi kaza, kun yadda. To fa yau fa gashi mai sayar da kaza bai ɗaukaka irin yadda mai sayar da zogale ta ɗaukaka ba. Ha kuma zalika dai masu sauraro, bari dai mu koma baya mu fara sako muku bidiyon da aka hira da uwar gidan Fatima Mai Zogale, wadda ta lankaya mata kan cewa ba koranta ta yi ba, kawai dai za ta yi aure ne ya sa suka rabu. Sannan kuma daga ƙarshe za mu sako muku da bidiyon yadda Fatima Mai Zogale ta bayyana ta feɗa biri hawutsi akan cewa kawai baƙin ciki ne da ƙyashi saboda an mata waƙa ba sa sunan uwar gidan nata ba, hakan ya sa uwar gidan tata ta kore ta da gurin da take saida mata zogale. Farko dai bari mu fara sako muku bidiyon uwar gidar Fatima Mai Zogale.
Wasu ki fara.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na zo ne da in yi magana don ku fahimta damuwan da ake ce wai na kore yarinya na akan Rara ya mata wakan zogale. Ni ban taɓa koren yarinya na. Yarinyar nan dai ina zama, last month ne wani ya kawo mini ita. Tana aiki tare da wata mata, aka kore ta. Suka roƙe ni in ɗauke ta, na ce mata harakan zogale nake yi. In za ta yi in dinga dafa, ina da wani branch a Yahuza Suya, sai su dinga zuwa suna sai da wata yarinya Dina. To ni kwana 5 da ya wuce sai suka ce mai Rara ya zo ya sayi zogale, ya ci, ya ce zogalen ya yi daɗi, zai dawo. A jiya ina shagona a Gimbiya Street wajen ƙarfe 11, ta zo ta ce mini za ta bar aiki gobe, tana so in biya ta. Sai na ce mata, to dare ya yanzu Fati, ina zan samu kuɗi in biya ki? Kin san kasuwancin nan da kuke zuwa a Yahuza ba tafiya yake daidai tun azumi. Sai ta ce min ita dai tafiya za ta yi, za ta yi aure ranar Juma'a, za a darma mata aure, kuma ina da witness da yawa da ta gaya ma, ta ce za ta je ta yi aure gobe ranar Juma'a. Yau da na tashi na ji na nemi aron kuɗi na ba ta salarinta a gaban mutane. Na ce mata, Allah ya baki zaman lafiya, ban da hali da na taimaka miki akan kin yi aiki da ni wata 1 zuwa wata 2. Yanzu na yi mamaki, social media an sa ni ana zagi na, ana ce wai na kore Fati Mai Zogale saboda
Wannan dai shi ne furucin da uwar Hajiya Aisha, uwar gidan Fatima Mai Zogale, ta fito kafafen sada zumunta ta zubo nata. Sai dai kuma nan take da aka samu aka tumi Fatima Mai Zogale domin a ji gaskiyar magana daga bakinta akan cewa shin aure za ta yi nan da satin kamar yadda uwar gidan na ta faɗa, kuma idan auren za ta yi, me yasa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara zai yi mata waƙa, kuma ba waƙan aure ba, waƙa ma ta sayar da zogale? Ga dai irin yadda aka tattauna da Fatima Mai Zogale, irin yadda ita kuma ta feɗe biri hawutsiya ta bayyana kan cewa kawai ƙyashi ne da hasada ya sa uwar gidan nata ta kore ta, kuma koren dai ya zama mata alkhairi.
Assalamu alaikum. Ni ne Fatima Mai Zogale, yarinyar Aisha a Yahuza Suya. Wannan shine dalilin da yasa na fito na yi magana. Na ji uwar gidana Aisha ta fito tana magana na mata sharri, bata kore ni ba, bata kore ni ba. Wannan shine karo na biyu da muka samu matsala da Aisha. A cikin azumi mun samu matsala da Aisha, wani ya bani zannuwa guda biyu. Ta ce in bata guda ɗaya, ban bata ba. Ya ce in ɗinka ɗaya in ba mahaifiyana ɗaya, to ban bata zani ba. Shi ne da ya sa dalilin da muka ƙara samun Matsala da ita ta sallame ni a cikin azumi. Bayan azumi da ya wuce ba kasuwa. Fatima, ki dawo, ba kasuwa, kasuwa ya yi ƙasa. Sai na ce mata to shikenan, zan dawo. Sai na dawo. Bayan na dawo da sati 2 ne Allah ya haɗa ni da mawaƙin nan Rarara mai waƙa. Dama na daɗe ina neman inda zan ga Rarara mai waƙa, ban gansa ba. Sai ranar Allah ya haɗa ni da shi, ya sai zogale na bashi cewa ni ne Fatima, ina daɗe ina neman ka, ina so inda zan Allah zai sada ni da fuskar ka in ganka, dan ina bibiyan waƙoƙin Rarara mai waƙa. Ya ce shi ne Rarara mai waƙa. A haka sakamakon haka ne na fito da zogale, zuwa kwana 2 sai na ji waƙa Fatima mai zogale, Fatima mai zogale. Ne godiya, ina murna, dan ban da waya ma a lokacin, ƙaramin waya ne ke hannuna. Wani ya kunna mun, na ji, ina godiya. Sai gashi a bayan an jima an zo za a yi foto na a wurin zogale, za a je a ɗora Fatima mai zogale. To shine sakamakon da bayan na tashi a kasuwa, Aisha ta tambaye ni, "Fatima, mun ga waƙoƙi na yawo, Fatima mai zogale, Fatima mai zogale, ke ne da wurin zogale ko ni?" Na ce, "Anti na, ki yi haƙuri, da ni da ke wannan abu duk ya zama ci gabanmu, saboda an ɗaga darajar zogale yau. A yau ma alhamdulillahi mun gode, mun samu kasuwan zogale. Waye umarce ni da na yi haka?" Na ce wallahi ban san za a yi haka ba a wurin zogale, amma mun gode saboda wannan ci gabanmu ne da ni da ke, dan darajar zogale ya tashi wallahi. Sai ta ce mun, to ni yanzu kin yi saba da ki da kira ni a waya mana. Na ce na yi kuskure, ki yi haƙuri, tun da ban kira ki a waya ba na sami miki da haka. Sai ta yi fushi, ba ta yi mun magana ba, ta wuce gida ta ban mu a shago. Bayan safiya ya waye ne ta zo da safe, ta ce, "Fatima, na sallame ki a wurin aiki, ki yi haƙuri ki je gida." Na ce dan Allah ki yi haƙuri ki bani a wurin aikin nan. Sai na fara kuka. A lokacin nan ta ce ita ko me zan yi in yi haƙuri, ta fa sallame ni kenan a wurin zogalanta, kar ta ƙara gani na a wurin zogalanta, tunda mai an mun waƙa ba a sa sunanta ba, ita ne mai zogale, ni yarinyan aiki ne. Dalilin da na fito yanzu ni ma ina wannan zance, na ji tana fitowa ta ce wai ƙarya nike mata, bata kore ni ba, bata kore ni ba. To ita ta kore ni, wannan ba gaskiya ba ne, ita ta kore ni a wurin zogalanta. To yanzu don haka maganan aure kuma zan yi in lokaci yayi, an ɗaga. Na bayyana sanar da ita cewa maganan aure an ɗaga. Ta ce duk da an ɗaga maganan aure, ta sallame ni a wurin zogalanta. Da ni da ita ba shari daga ciki, sai fatan alkhairi. Allah shi ɗaukaka ta, nima Allah ya kawo min hanyar da Allah zai ɗaukaka ni. Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya buɗa cin abincinta mafi sauƙi.
Bayan dai kora da dai Fatima mai zogale ta sha daga uwar gidan nata Hajiya Aisha mai sayar da zogale, hakan dai ya zo Fatima mai zogale alkhairi bayan da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya gwangwaje ta da maƙudan kuɗaɗe da kuma jari mai ƙarfi wanda za ta koma tana sayar da zogale cikin AC, ba ma cikin fanka ko kuma kana ci kana kore kuda ba. Tabbas dai kakar Fatima mai zogale ta yanke saka. Dama dai dare ɗaya Allah kan yi bature. Sanadiyar zogale ga Fatima mai zogale ta ɗaukaka ba tare ta biya ko sisi ba. Mawaƙin Dauda Kahutu Rarara, wanda sai an biya maƙudan kuɗaɗe yake sa shi ga yin waƙa, amma kuma ga ta Fatima mai zogale ta samu waƙa ba tare ta biya ko sisi ba, kuma kazalika ba tare da ita ta nema a gwangwaje ta da waƙar mai zogale ba. Sai dai kuma mutane da dama dai suna ganin gangancin Hajiya Aisha, ita da aka ɗaukaka su, aka ɗaukaka zogale, aka ƙara wa zogale daraja. Dama malamai suna cewa zogale ya fi kaza, kuma ga lokaci yayi da zogale ƙara samun ɗaukaka ya fi kazan a duniya tunda an waƙe zogale. Tabbas Hajiya Aisha ta ganganci lokacin da ciniki zai ƙara kwararo musu. Dama idan Allah ya rubuta baka da rabo abu fa, to fa tabbas baka da rabo ko da yadda za a yi da kai. Domin fa iya wannan waƙar da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Fatima mai zogale, da a ce cewa Hajiya Aisha ta ɗaga kafa, da fa tabbas hakan ba ƙaramin alkhairi ba ne ga su, domin fa tabbas da bannin al'umma ne za su ci gaba da zuwa gurin Fatima mai zogale ana sayan zogale. Amma kuma ta yi rashin sa'a ta kori Fatima mai zogale. Shi kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara nan take dai yayi wuf ya ɗauki Fatima mai zogale har ya karrama ta a jihar Kanon Dabo. Aka haɗa wani biki, wani babban biki, aka gaito Fatima mai zogale, yayin da aka gwangwaje ta da wasu maƙudan kuɗaɗe, aka ragargaje ta da kuma wasu maƙudan jarika, tare kuma da ragargaje ta da wasu nasihu wanda idan ta bi su tabbas za ta iya dacewa. A yanzu dai halin da ake ciki dai, Fatima mai zogale daga yarinya da ake kora, yanzu dai ta tsaya da ƙafafunta, ta zama ita ce uwar gida mai sayar da zogale, ko kuma mu ce mai kamfanin zogale. Domin yanzu dai zogale ya ƙara samun karɓuwa. In ana buƙatar zogale sai a garzaya gurin Fatima mai zogale, a ganta, a ɗauki hoto kuma a ci zogale. Don fa tabbas zogalen Fatima akwai daɗi.